رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله, kamar yadda muka saba, yau Juma'a muna 5 ga watan Julai a miladiyar Annabi Isa 2024. Za mu ci gaba da wannan karatu da muka saba yi a daidai wannan lokaci na tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka, kallon rayuwar sahabbai a matsayin madubi a gare mu shine zai taimake mu don mu fahimci addininmu kuma mu kula da addininmu, sannan mu samu kyakkyawar mu'amala da kowa da kowa, sannan mu gane daraja da girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau tarihin da za mu yi shine na wani sahabi da ake kira Umairu bin Wahabin. Allah ƙara masa yadda. Umairu bin Wahabin. Allah ƙara masa yadda. Umairu bin Wahabin, kamar yadda aka sani, yana daga cikin gawurtattun maƙiya manzon Allah kafin Allah ya shirye shi, wato ya zama musulmi. Umairu yana daga cikin wanda suka je yaƙin Badar a cikin rundunar kafirai. Saboda haka bayan ya dawo daga yaƙin Badar, sai ya zama wato ɗansa da ake kira Wahabu ya faɗa hannun musulmi a matsayin ribataccen yaƙi. Kamar yadda aka sani, yaƙin Badar shine yaƙi na farko da musulmi suka samu nasara, wanda kuma shine yaƙin da ya buɗe wata hanya mai faɗi ta nasara ga musulmi. An kashe manya-manyan arna guda 70, sannan an kame mutum 70 a matsayin ribatattu da za a mai da su bayi kamar yadda aka saba a yaƙoƙi. Da haka Umairu Allah ya taimake shi ba a kashe shi ba, amma ɗan shi da ya haifa na cikin shi mai sunan mahaifinsa yana daga cikin wanda aka kama a matsayin ribatacce. Wa qad kana Umairu yakhsha an ya'khudha al-muslimuna al-fata bi jarirati ibn abihi. Umairu yana jin tsoron kada ya zama an kama ɗansa an mishi hukunci saboda laifin mahaifinsa, ma'ana shi kenan. Saboda ya san irin yanda ya ringa cutar da musulmi. Wa an yasumuhu su al'azabi jaza'a ma kana yunzulu bi rasulillahi min al'aza. Yana jin tsoron kada a ɗanɗana wa ɗansa mummunar azaba sakamakon abin da ya ringa yi ga manzon Allah sallama da sahabbansa. Wa fi zati duhan tawajja Umairun ila masjid al-tawaf. Wata rana da hantsi sai Umair dan Wahabu ya tafi masallacin Ka'aba domin yin dawafi a Ka'aba, wa tabarruki bi asnamiha, da kuma neman albarkar gumakan da suke cikin Ka'aba. Fawaje da Safwan bin Umayya jalisan ila janibil hijri. Yana zuwa sai tadda Umair, ainihin Safwan bin Umayya yana zaune a kusa da dutsen nan na Hijir Ismail. Saboda haka yana zaune, fa aqbala alaihi wa qala im sabahan ya sayyida Quraish. Sai gaishe shi ya ce barka da asuba ya shugaban Qurayshawa. Wannan ita ce sallamar da suke yi kafin zuwa musulunci da koya musu assalamu alaikum. In suka samu wani a zaune, maimakon assalamu alaikum sai a ce im sabahan ko haka makamancin irin wannan abin da suke kenan. Faqala Safwan im sabahan ya aba Wahab. Shi ma Safwan ya mayan mishi da gaisuwa, ya ce mishi barka da asuba ya baban Wahab. Ijlis natahaddas sa'atan fa inna ma yuqatti'u alwaqtu bil hadis. Yace dan zauna mu tattauna domin ana rage lokaci da hira. Fajalasa Umairu bi iza'i Safwan bin Umayya, sai Umair ya zauna a gefen Safwan bin Umayya. Waɗa fiƙar rajulani ya tazakarani badaran, suka zauna suna tattaunawa akan abin da ya shafi yaƙin Badar wa musabahal azim, da irin abubuwan da suka same su na wato musiba. Wa yu'addidani al-asra alladhina waqa'u fi aidi Muhammadin wa ashabi. Suna tattaunawa suna ƙirga irin mutanen da suka fada a hannun Annabi da sahabbansa a matsayin ribatattu, da kuma irin yadda aka kashe manya-manyan Ƙuraishawa, da kuma yadda aka jefa su a wannan rijiya da ake kira Wato qalif wanda aka jefa su a cikin wannan wato rijiya. Fatana haɗa Safwan bin Umayya wa qala laysa wallahi fil aishi khairun ba'dahu. Safwan bin Umayya babba ne daga cikin Qurayshawa, mai kuɗi ne, attajiri ne. Sai ya numfasa sai ce, kai, rayuwa ba ta da daɗi bayan kashe mana wa'annan manya-manyan shugabanni da aka yi mana a Badar. Faƙala Umairu sadaqata wallahi. Umairu ya ce gaskiya ka faɗa, ina rantsuwa da Allah. Sun masakata kalilan, sai dan yi shiru kaɗan, wa ƙala sai ya ce wa rabbil ka'abati. In ji shi Umair kenan, ya ce na rantse da ubangijin Ka'aba. Laula duyunun alayya laysa indi ma aqdiha bihi. Ba dan bashishikan da suke kaina ba wanda ban da abin da zan biya, wa iyalun akhsha alaihim diya'a min ba'di, da kuma iyalaina, ‘'ya'yana da matana, ina jin tsoron bayana kada su wulaƙanta su tozarta. Ba don wannan abin guda biyu ba, lama zaitu ila Muhammadin wa qataltuhu, da zan tafi zuwa ga Annabi Muhammadu na kashe shi. Shi babban burinsa kenan, ba dan bashi da ake bin sa ba, ba dan yana jin tsoron in ya mutu ba wanda zai tallafi ‘'ya'yansa ba, da kawai zai je kashe manzo Allah ne. Wa qala Safwan, shikenan sai Safwan da ya ji abin da wato wannan ya faɗa, sai ce to abin da nake so da kai shine wannan ka zo da wata magana mai girma, ka zo da wani babban al'amari na alkhairi, shi a gurinsa kenan, tunda maƙiya manzon Allah ne. An gane ko? Sai ce summa atba ya qulu bi sautin khafitin wa inna fi judi ibni wahabin wa inna fi wujudi ibni wahabin ladaihim ma yaj'alu zahabi ila yasriba amran la yusiru shubahat. Da Umairu ya faɗi wannan maganganu, ya ji Safwani bai ce komai ba, sai ya magana ƙasa ƙasa bi sautin khafitin, sai ya ce ai ɗana yana hannunsu, an kama shi a matsayin ribatacci. Naka wannan tafiya da nake so in yi in je in kashe manzon Allah, wato wani al'amari ne da ya zama min dole, babu shubha a ciki. Yana son ya ƙara ƙarfafar Safwanu, saboda ya san Safwanu mai kuɗi ne. Ka san aka ce kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake, tunda ya san mai kuɗi ne, ya ce ba dan ana bin shi bashi ba, ba dan ƴaƴan shi ba, me yake so? Yana son a ce an ɗauke maka bashin ko? Saka iktana Safwan bin Umayya kalamu Umayr bin Wahab. To shi ma Safwan bin Umayya tunda makiyin manzon Allah ne, makiyin addini ne, sai ga to ga wata dama ta samu da zai wani aiki mai kyau, sai bari ya ci ribar wannan kalaman na Umayr bin Wahab. Walam yasha an yafawwita hazihi al-fursata, baya so wannan dama ta kubace masa. Faltafata ilayhi, sai juya ga Umayr, wa qala, sai ce ya Umayr, ij'al dainaka kullahu alayya, duk bashin da ake binka ka sanya shi a kaina, zan biya maka. An sami inda ake so ko a samu ba? Yace fa ana aqadihi anka mahama balaga, zan biya maka duk yawansa. Sai ce wa amma iyaluka fa sa'adummahum ila iyali mamtaddat bi wa bihim alhayatu. Yace iyalanka gaba ɗaya zan haɗa su da iyalaina, abinda na ba iyalaina shi zan ba iyalanka, mutuƙar ina raye suna raye. Ina fata ana ganewa. Kaga mai abin nema ya samu. Wa inna fi mali min al-kasarati ma yasauhum jami'an, yace ina da kuɗin da zai ishe su gaba ɗaya. Wa yakfulu lahum al-aishar ragida, sannan za su samu rayuwa mai kyau, a ci shinkafa kaza ai komai ba tare da an sha wahala ba. Faqala Umair, sai Umair ya ce izan aktum hadisana haza wala tudli alaihi ahadan. To wannan magana da muka yi ni da kai, in ji wa? In ji Umair, ya ce ka ɓoye ta, kada ka bari wani ya ji wannan sirrin, tsakanin ni da kai ne kawai. Faqala Safwan laka zalika, Safwan ya ce haka za a yi. Su kuma Larabawa a al'adarsu ko a zamanin kafin zuwa musulunci, in suka yi alƙawari, in ka ga mutum ya saba, to mutum ne wanda yake ƙaramin mutum. Su dama can al'adarsu ba sa saba alƙawari sai ƙananan mutane. Sannan daga al'adar Larabawa shine ba sa zina tun kafin zuwa musulunci. In ka ga mutum ya yi zina, to sai bawa ko baiwa. Su dama can a gurin su zina ƙasƙanci ne, an gane? Saka da musulunci ya zo sai ƙara shaddadawa a wajen haramcin da saka sai ya ɗauki alƙawari ba wanda zai ji.
Qama Umairun min al-masjidi wa niranul hiqri tata'ajjaju fi fuadi. Daga nan Umairu sai tashi daga masallaci, wato wuta ta ƙiyayya da gaba da musulunci tana huruwa a cikin zuciyarsa, ala Muhammadin, abasa Annabi Muhammadu. Wata fika ya uddul uddata li infazi ma azama alaihi. Daga nan sai ya fara tanadi da tattali dan gabatar da abin da ya niyya a kansa. Fama kana ya kasha irtiya ba ahadin fi safarihi zalika, li'anna zawil asra min quraishiyina kanu yataraddaduna ala yasriba sa'ayan wara'a iftida'i asarahum. Ya ɓoye maganar, ya zama yana ci gaba da shirye-shiryensa, saboda ya san Ƙuraishawa suna kai kawo tsakanin Makka da Madina wajen karɓo fansar 'ya'yansu ko 'yan uwansu da aka kama. Domin lokacin da aka kama mutanen nan guda 70, Annabi ya yi shawara da sahabbai, ya ce wani mutum 70 ya za a yi da su? Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, sun fito ne don su yaƙe mu su kashe mu, mu ma mun fito don mu yaƙe su mu kashe su, mun kashe na kashewa, mun kama na kamawa. Da haka waɗanda muka kama ɗin, abin da muka yi niyyar kisan ba mu kashe su a can ba, yanzu kawai mu fifile masa kai mu kashe su gaba ɗaya. In ji wa? In ji sai na Umar. Shi kuma sai na Abubakar sai ce, a'a, ni shawara ta shine kada a kashe su, amma muna da raunin kuɗi, muna da raunin kayan faɗa, na haka mu sa musu fansa, kowa mu ce idan yana son a sake shi ya kawo dubu kaza. Idan aka bayar wannan kuɗin za mu sai makamai, mu sai dawaki, mu ƙara ƙarfi. Annabi sai ya karɓi shawarar Sayyidina Abubakar. Saboda haka sai aka ce, to duk wanda yake son ya fanshi kansa ga abin da zai biya. Kuma wani abin mamaki, a cikin wanda aka kama cikin kafiran har da sirikin manzon Allah, wanda yake auren babbar 'yar Annabi Muhammadu, bai musulunta ba a lokaci. A cikin har da amin manzon Allah Abbasu, wanda yake dan uwa ne yaya ga mahaifin manzon Allah. Amma saboda adalci irin na manzon Allah ya ce kowa sai ya biya wannan kuɗin fansa. Amma Abbasu da ya ga cewa lallai ya samu wato wata garaɓasa, zai iya samun ribata, sai ke ga manzo Allah cewa ba shi da kuɗi. Anan ne Annabi yana mashi wata karama da mu'jiza wadda ta gigita shi, ƙarshe ya musulunta. Ya ce, kace baka da kuɗi? Ya ce eh. Ya ce, kun fa zauna da kai da Ummul Fadali matarka a guri kaza, ka ba ta kuɗi kaza, ka ce ta ɓoye a guri kaza, ka ce in ka mutu ta wa ‘'ya'yanka hidima da su, in baka mutu ba kuma kada za ka karɓi kayanka. Kuka yi kaza, duk ya ba tona mashi asirin abin da suke da matar shi. A nan Abbas ya kalli manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, la da mun ɗauka kawai shaci fa da kake, amma Allah wannan magana duk duniya ba wanda ya sani daga ni sai kai, daga ni sai ita. Ina fata ana ganewa. To saka Qurayshawa suna kai kawo a tsakanin Makka da Madina saboda karɓo waɗanda aka kama musu. Don haka sai ya ɓoye wannan wato lamari nasa. Amara Umar bin Wahabin bisaifihi fashuhiza wasu ƙiya summan. Umar ya ɗauki takobinsa ya kai aka wasa ta, aka sa mata guba. Saboda idan aka sari mutum da takobi mai guba, to bayan an sara, idan jinin ya haɗu da guba kuma, to ko da saran bai kashe mutum ba, to guba za ta kashe shi. Saboda ya yi shiri mai kyau don ya je ya kashe manzo Allah. Wada abi rahilatihi fa wa'iddat wa quddimat lahu famtadda matnaha. Aka kawo mashi abin hawansa da guzurinsa da komai, ya hau. Sai me? Wayan mama wajahu shaɗar Madina, sai kama hanya zuwa Madina. Wa mil'u burdaihi saginatu wa sharru. Saboda haka ya kama hanya yana tafiya, ba abin da yake huruwa a cikin zuciyarsa sai sharri da ƙiyayya da gaba wato ainihin da addinin musulunci. Balaga Umair al-Madinata wa madana hawal masjidi yuridu Rasulullah. Umair ya isa Madina, yana zuwa ba ɓata lokaci sai ya nufi masallacin manzon Allah. Falamma gada qariban min babihi ana kharahilatahu wa nazala anha. Yana zuwa kusa da ƙofar masallacin ya sauka daga kan wato ainihin abin hawansa, ya zauna yana dan hutawa. Kana Umair bin Khattab radiyallahu anhu izzaka jalisan ma'a ba'd sahaba. A lokacin sai na Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, yana zaune tare da wasu daga cikin sahabbai suna tattaunawa qariban min babil masjidi, kusa da ƙofar masallacin inda wa Umair ya sauka. Ya tazakaruna Badaran, suna tattaunawa akan abin da ya shafi yaƙin Badar, wa ma khallafatu wara'aha, da abin da yake biyowa bayan ta, min asra Quraishin, daga ainihin ribatattu na Qurayshawa, wa qatlahum, da kuma da aka kashe musu.
Wa yasta'iduna suwara budulatil muslimina min al-muhajirin wal ansar, suna wato sufanta, suna tattaunawa akan irin sadaukantaka da jarumta na musulmi daga mutanen Madina da mutanen Makka. Wa yadhkuruna ma akramahumullahu bihi minan nasri, suna tuna abin da Allah ya girmama su da shi na daga samun taimako daga Allah. Wa ma arahum fi aduwwihim minan nikayati, da kuma irin abin da Allah ya nuna musu wato na kunyatarwa da azabtarwa da aka yi wa maƙiyansu, aka kashe su, wal khizlan, da tabar da su da Allah ya. Fakanat min Umar tifatatun fara'a Umayr bin Wahab yanzilu ala rahilatihi. Suna cikin haka, fahanat min Umar irtifatatu, sai na Umar yana waiwayawa kawai sai hango Umairu yana sauka daga kan abin hawansa. Waya madina hawal masjidi mutawashihan saifahu, sai ga ya nufo masallaci zararre takobinsa. Fa habba maz'uran wa qala, nan da nan sai na Umar sai tashi firgigit, an gane ko, wa qala, sai ce hazal kalbu aduwullahi Umair bin Wahab, ga wannan karan maƙiyin Allah Umair dan Wahab, wallahi ma jaa illa li sharrin, ina rantsuwa da Allah ba abin da ya kawo shi sai sharri. Laqad allabal mushrikina alaina fi makkata, domin shi Umair ɗin nan ya kasance ya wato ya kasance yana wakiltar mushrikai ko kuma ya karɓi wato kiran mushrikai a Makka. Wa kana ainan, sannan ɗan leƙen asiri ne shi. Abin da sai na Umar yake tunani kenan, sun turo shi ne, sun ɗauki nan shi don ya zama ɗan leƙen asiri a lahum alaina ubaila badarin, kafin Badar ya zama ɗan leƙen asiri, kuma ya zo ya karɓo wato kwangila don ya zo ya mana leƙen asiri. Saka yana ganin shi, sai na Umar abin da ya faɗa kenan. Sun maƙala li julasa'ihi imdu ila rasulillahi. Wanda da sabon suke son manzon Allah. Abin da ya fara yi na farko sai na Umar, ba wai tunkara Umairun ba ne abin da yake mafi muhimmanci, sai ya gaya wani kusa da shi, ku tafi gurin manzon Allah, ma'ana a fara zuwa ba manzon Allah kariya tukunna. Wa kunu haulahu, ku zama kun zagaye shi. Wa hazaru an yaqdura bihi hadal khabisul makir, lalle ku tsare shi kada wannan mummunan makirin ya mishi wani abu. Sun Badar Umar ila Nabi alaihi salatu wassalam, sai na Umar ya gaggawa zuwa manzon Allah, wa kale ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, haza adu la Umar bin Wahab, ya ce ga makin Allah ne Umair bin Wahab, kad ja'a mutawashahan sayfahu, ya zo zararen takobinsa, wa ma azunnuhu illa yuridu sharran, ba abin da nake zato sai dai yana nufin sharri. Fa qala alaihi salam, annabi alaihi salatu wassalam sai ce udkhulhu alayya, ku shigo da shi wajena. Kaji manzon Allah. Fa aqbala al-Faruq ala Umair bin Wahab wa akhadha bi talabibihi. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, sai ya je ya fuskanci Umairu, ya ciyo kwalarsa, ya ci mimiyo kayansa gaba ɗaya da takobin gaba ɗaya. Waɗa waƙa unuqahu bihimalati sayfihi wa madhabihi na hawa Rasulullahi. Da kayan da rigar da takobin ya ci mimiye, zo da shi gurin manzon Allah. Falamma ra'ahu annabi alaihi salatu wassalam ala hadha hal, ala hadhihi hal, da manzon ya kanshi a wannan hali an ci kuikuye shi, qala li Umar, sai ya ce Umar, idliquhu, ka sake shi ya Umar. Kaji manzon Allah ya zo ne fa ya kashe shi, amma da ya ga an ci kuikuye shi, saboda rahamaniya sai ce a'a, ka sake shi, ai wannan rikon da kai mishi yayi yawa. Sallallahu alaihi wasallam. Fa da laqahu, su kuma sahabbai kun san sam'an wada'atan ne, sai ya sake shi. Sun maƙala lahu ista'akhir anhu, sai ce kaɗan ba shi guri. Kun ji fa da takwabinsa fa a hannunsa, a ɗan yi baya kaɗan. Fata akhara anhu, sai ya ƙyale shi. Sun mata wajjaha rasul ila Umair bin Wahab, sannan sai annabi ya kalli Umairu sai ce kuma uduni ya Umair, ka matso kusa da ni. Manzo Allah fa fadana, sai ya matso. Wa qala, sai Umair ya ce an im sabahan, sai wa manzon Allah gaisuwa irin ta Larabawa ta jahiliya. Fa qala Rasulullah laqad akramana Allah bi tahiyyatin khairin min tahiyyatika ya Umair. Sai ce Allah ya girmama mu da gaisuwar da tafi wannan alkhairi ya Umair. Laqad akramana Allah bis salami wa huwa tahiyyatu ahli aljanna.
Allah ya girmama da sallama, ita ce gaisuwar 'yan aljanna. Faqala Umair, sai Umair ya ce, wallahi ma anta bi ba'idin an tahiyyatina wa anta biha la hadisu ahadin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce wannan ai baka da daina wannan gaisuwar tamu ba, wannan abin da ka faɗa wani abu ne sabo. Faqala lahu rasulu, sai annabi ya ce, wa man ladzi ja'a bika ya Umair, me ya zo da kai? Qala, sai ce, ji'tu arju fakaka hadha al-asir allazi fi aydikum fa ahsinu ilayya fihi. Na zo ne in karɓi ɗana Wahabu da kuka kama a matsayin ribatacce, domin kuma ina so ku kyautata min a gare shi. Ƙala, sai annabi ce, fa ma balu sayfin lazi fi unukika? To wannan takobin da ka riko karatu a wuyanka, ita kuma me yasa ka taho da ita? An gane ai. Tunda zuwa kai ai ana zuwa ko akwai masu zuwa, amma ba sa zuwa da takobi ai. To kai me ya kawo ka da takobi? Ƙala Umair, sai Umair ya ce, qabbaha Allahu min siyufin wa hal aganat anna shay'an yawma Badar. Yace to wannan takobin banza ce, domin ranar Badar bata amfana mana komai ba. Haka shi ma zai yayi mai ya waske. Qala Rasulu sallama, sai annabi sallama ya ce, asdiqni man ladhi ji'ta lahu ya Umair, zaka gaskata ni abin da ka zo da shi ya Umair? Qala ma ji'tu illa lizalika, sai ce abin da na zo da shi kenan ya manzan Allah. Fa qala alaihi salam, sai annabi ya ce, basirun bisiril gaibi qabla kiyanihi. Sai ya ce, bal ka atta anta wa Safwan bin Umayya inda al-hijr, da kai da Safwanu kun zauna a daidai dutsen nan. Fata zakartuma ashabal qalib, kun tattauna kun tuna waɗanda aka jefa a wannan rijiyar, min sar'a quraishin, daga cikin waɗanda aka kashe na Qurayshawa. Sun maƙulta, sannan kai Umairu ka ce, laula dainun alayya wa iyalun indi, ba dan bashin da yake kaina da iyalaina ba, la kharajtu hatta aqtula Muhammadin, da na je na kashe aqtula Muhammadin, da na je na kashe Annabi Muhammad. La kharajtu hatta aqtula Muhammadan, haka kace. Manzo Allah ya gaya mashi. Fatahammala laka Safwanu bin Umayya dainaka wa iyalaka, sai Safwan bin Umayya ya ɗauke nauyin bashin ka da iyalanka, ala an taqtula ni a basari zaka zo ka kashe da ni. Sai manzo Allah ce, wallahu ha'ilun bainaka wa baina zalika, Allah ya sanya tsakani ka da wannan kisa ba zai yiwu ba. Fa zahila Umairu lahazatan suma ma labisa an qala. Ai Umair da ya ji wannan magana da manzon Allah ya faɗa, sai ya shiru, ai ba wata wata, kawai sai ce, ashhadu annaka la rasulullah. Sai ce, wallahi na shaida kai manzon Allah ne. Sun mardafa ya ƙulu, laqad kunna ya rasulullahi nukazzibuka bima kunta ta'tina bi. Sai ce, wallahi ya manzon Allah, mun kasance muna ƙaryata ka abin da ka zo mana da shi, min khabarin sama'i, daga labarin sama, wa ma yanzu alayka min wahayi, da abin da yake sauka daga gare ka na wahayi, mun kasance muna ƙaryatawa. Lakin na khabari ma a Safwan bin Umayya, sai dai wannan labarin nawa da Safwan dan Umayya, lam ya'lam bihi ahadun illa ana wa huwa, duk duniya ba wanda ya san daga ni sai shi. Wa wallahi laqad aiqantu, lalle na tabbatar, annahu ma ataka bihi illa Allah, ba wanda ya gaya maka wannan labarin sai Allah. An ci riba ko ba ci riba ba? Wai ni mamakin da nake, masu cewa annabi bai san gaibu ba, bayan Allah miskinai. Wannan ba gaibu ba ne? Abin da suka kasa ganewa shine Allah ne yake sanar da annabi gaiba, ba yana sanin gaibin ne min tilqa'i nafsihi ba. An gane? Saboda annabi ya san gaibu. To wai ma mutumin da Allah ya sanar da shi kansa, akwai gaibin da yake sanin Allah? Da saka falhamdulillahi allazi saqani ilayka sauqan liyahdiyani ila al-islam. Sai ce na gode wa Allah da ya koro ni zuwa gare ka dan ya shirya ni zuwa musulunci. Summa shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Daga nan ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne. Faqala alaihi salatu wassalam li ashabi, sai manzon Allah ya faɗa wa sahabban sai ya ce, faqihu akhakum fi dinihi, ga dan uwanku na ku koya mashi addini, ku fahimtar da shi addini. Kun ga nan take ya zama me dan uwa. Mun ji magana ba tana zugo. In dai mutum ya ce ashhadu la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ko ka ko ka so da dan uwanka ne.
Da zarar ka ce ba ɗan uwanka ba ne, to ka sani kana taya Yahudawa aiki, ko ka sani ko baka sani ba. Fahimta ce kowa da tasa. Dole sai mun ringa wayewa, muna fahimta yadda rayuwa take. Da mutane a ce za su gane, musamman mu sufaye da muke ban ɗariƙun su, muna kallon irin rayuwar Shehu Ibrahim, ba za mu ringa gaba da wa'annan mutanen ba. Shehu Ibrahim, kaka manta fa, sai da ya je Iraki, duk wasu manya-manyan 'yan Shi'a sai da ya kai musu ziyara. Da Karbala zurtal Husaini, ya ziyarci kabarin Sayyidina Husaini jikan manzon Allah. Da ya je Maka, duk wani katotan bijimin ba wahabi sai da Shehu Ibrahim ya ziyarce shi. Hamma da ya je wajen wani ƙasar gumin ba wahabi da za su yi sallama, sai ce, "Kai min addu'a ya Shehu Ibrahim." Sai ce, "A ina dan bid'a zan ma addu'a?" Sai ce, "A kun kai fa ma shi ita wani uli, ka je kai ta bid'a ka, amma dai kai min addu'a." Ina wata na gane. Kaga me yana mashi kyakkyawan zaton cewa addu'a shi addu'a ce mai muhimmanci, amma sai an riga an gurɓata tunanin cewa dan bid'a ne. An gane ko? Sannan kai ba ma musulmi ba, hatta kafare shi Ibrahim sai da dinga ziyartar su, yana masa kyakkyawan mu'amala don ya jawo su zuwa ga addini. Kuma da yawa sun musulunta. Da wahala ka samu mutumin da ya samu nasara a da'awa irin shi Ibrahim. Bai taɓa zagin kowa ba, ba duka, ba zagi, ba bindiga, ba ɗaukar makami, amma ya ta musuluntar da mutane. An gane? To kaga wannan shine abin da ya kamata. Yanzu ga shi dai annabi cewa faqihu akhakum fi dini, ku koya wa ɗan uwanku, ku fahimtar da shi addinin sa. Nan take ya zama ɗan uwanku. Bai taɓa sallah, bai taɓa, amma tunda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, an gama. Sannan annabi kuma ya bugu da ƙasa sai ce wa adliqu asirahu, ɗansa ku bashi. Tunda ya musulunta, to ɗan ma an bashi kyauta, ba sai ya biya ba. Kyauta irin ta manzan Allah. Aka ce fariha lil muslimuna bi Islami Umair bin Wahab. Musulmi sun yi farin ciki da musulunta Umair bin Wahab, ashadda al farhi, tsananin farin ciki. Hatta inna Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, har ma sai na Umar yake cewa lakin zirun kana ahabbu ilayya min Umair bin Wahab hina qadima ala rasulillahi. Yace wallahi alade ya fi soyuwa a gare ni akan Umair bin Wahab lokacin da ya zo gurin manzon Allah. Sai ya ce wa huwa al-yawma ahabbu ilayya min ba'd abna'i. Yace amma wallahi yanzu na fi son shi akan wasu daga cikin ƴaƴana. Kun ji musulunci nan take. Sannan na da ake wa juna, har ya ji ya riƙe yana son Umairu fiye da wasu daga cikin ƴaƴansa. Me zai samu ba za mu koyi da sabon manzon Allah ba? Wa fi ma kana Umairun yuzakki nafsahu bi ta'alimil Islami. Umair ya ci gaba da karatu, yana tsarkake kansa, yana koyon addinin musulunci, yana samun ilimi. Wa yutara'a fu'adahu bi nuril Qur'an. Sannan yana ainihin zuba, wato yana zuba wa zuciyarsa hasken alqur'ani, yana koyon alqur'ani. Wa ya haya arwa'a ayyami hayatihi wa agnaha, yana raya kwanaki mafi tsada, mafi samun riba a rayuwarsa. Mimma an sahu makkata wa man fi makkata. Jin daɗin karatun ƙur'ani, jin daɗin musulunci, jin daɗin mu'amala da manzon Allah, sai ya manta da Makka da duk wanda ke cikin Makka. Ya zama ɗan Madina kawai. Allah ka mana riba haɗuwa da manzon Allah. Allah ka ba mu sa'a haɗuwa da annabi. Saboda haka yana nan kana Safwan bin Umayya. Safwan dan Umayya kuma wancan wanda ya ɗauki nauyinsa ɗin nan. An gane? Shi kuma yana nan yumanni nafsahu al-amali, yana ta buri, yana ta tunanin abin da ke faruwa. Wai maru bi aidi bi andiyata quraishin fa yaqulu. Yana zuwa gurin manyan Quraysh yana gaya musu, abshiru bi naba'in azimin ya'tikum qariban. Ina muku bishara, akwai labari mai kyau na bishara zai zo muku a kusa. Wani labari ne? Har ma yake ce musu hoyin sikum waqa'atu badarin, zai mantar da ku abin da ya faru a Badar. Domin an kashe mutum 70, an kama mutum 70, sai aka ce an kashe manzo Allah, za su farin ciki ko ba su yi ba? Duk bakin cikin da suka yi ya wanke ko? To yana mai ce ina muku bishara, ya je ya samu Qurayshawa sai ce ku yi haƙuri, akwai fa labari zai zo kwanan nan. Saboda me? Ya san abin da ya tsara.
Ya san Allah da khabaru nuzul sa'iqati, yaji labarin yadda ka san aradu ta faɗo mishi. Idza kana yazunnu anna Umayr bin Wahab la yuslimu walau aslama jami'u ma ala dhahr al-ard. Yanda ya san Umayr da kin musulunci da kin manzon Allah, ya ce wallahi bai taɓa tunanin inda duk mutanen Makka za su musulunta Umayr ba zai musulunta ba. Ya haɗu da manzon Allah. Ai shi manzon Allah ka da shi duk ƙarfin zuciya da ƙarfin rai da kafirci, wala iya kallon manzon Allah ya isa ka musulunta. Sai ce ban taɓa tunanin Umair zai musulunta ba, da a ce duk duniya za a musulunta zan yi zaton Umair ba zai musulunta ba, dan na san kin da yake manzon Allah. Amma Umair bin Wahab fa innahu ma kada yatafaqahu fi dinihi, yana can yana fiqihu, yana ta ilimi. Wa ya hafazu ma ta yasar lahu min kalami rabbih, yana haddace abin da ya samu daga zancen ubangijinsa. Hatta jaa ila nabi alaihi salatu wassalam wa qala, ya zo gurin manzo Allah wata rana ya ce, ya rasulullahi, laqad ghabara alayya zamanu wa ana da'ibun ala idfa'i nurillahi. Yace ya manzon Allah, na ɗau tsawon lokaci ina bice hasken Allah, shadidul aza, ina cutar da musulunci, ina cutar da musulmi, liman kana ala dinil islam, wa ana uhibbu an ta'azana li bi an aqdama ala makkata la ad'u quraishan ila Allah wa rasulihi. Ina son kai min izini ya manzan Allah in koma maka in kira Qurayshawa zuwa Allah da manzansa. Fa in qabilu minni fa ni'ma ma fa'alu, in sun karɓi musulunci daga gare ni to ma dalla da abin da suka aikata. Wa in a'radu anni azaituhum fi dinihim, idan kuma sun bijire min ba su karɓi addini ba, to ko ba komai na cutar da su a cikin addinin su, kama kuntu uziya ashaba rasulullahi, kamar yadda a baya na cutar da sahabban manzon Allah. Fa azina lahu rasul alaihi salatu wasalam, manzo Allah sai masa izini. Fa wafa makkata, ya je Makka, wa ata baita Safwan bin Umayya, yana dira ya je gidan ogansa Safwan bin Umayya. Wa qala ya Safwan, ya ce ya kai Safwan, innaka lasayyidun min sadati Quraish, kai kana daga cikin shugaba daga shugabannin Qurayshawa, wa aqilun, kana da hankali, min uqala'i Quraish, kana daga masu hankalin Qurayshawa. Afatara anna hadha allazi antum alaihi min ibadati al-ahjari waz-zabahi laha yasihu fil aqli an yakuna dina? Yace kai mai hankali ne a cikin Qurayshawa, kana cikin manya manya. Shin kana gani a hankalce zai yiwu wa'annan duwatsun da muke sassaƙawa mai mai da su gumaka, zai yiwu a ce su ne allolin da za mu ringa bautawa har ma muna musu yanka? Kai tunani da hankalinka. Sai ce amma ana fa ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. الحمد لله الذي جعل السلام شعار لعباده المؤمنين، وتهية أهل الجنة في الجنة، واسم من أسمائه تبارك وتعالى، واسم دين الإسلام مشتاق من السلام. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بالإسلام وفشى السلام بين المسلمين، وأمرنا بإفشاء السلام وإطعام الطعام وقيام الليل والناس نيام. صلاة وسلاما دائمين متلازمين عليه وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، واعلموا أن السلام مبدأ من المبادئ التي أعمق الإسلام جذورها في نفوس المسلمين، فأصبحت جزءا من كيانهم وعقيدة من عقائدهم. لقد صاح الإسلام منذ طلع فجره وأشرق نوره صيحته المدوية في آفاق الدنيا يدعو إلى السلام.
ويضع الخطة الرشيدة التي تبلغ بالإنسانية إليه أن الإسلام يحب الحياة ويقدسها ويحبب الناس فيها، وهو لذلك يحررهم من الخوف ويرسم الطريقة المثلى لتعيش الإنسانية متجهة إلى غاياتها من الرقي والتقدم، وهي مظللة بظلال الأمن الوارقة. ولفظ الإسلام الذي هو عنوان هذا الدين مأخوذ من مادة السلام، لأن السلام والإسلام يلتقيان في توفير الطمأنينة والأمن والسكينة. ورب هذا الدين من أسمائه السلام، لأنه يؤمن الناس بما شرع من مبادئ وبما رسم من خطط ومناهج. وحامل هذا الرسالة هو حامل راية السلام، لأنه يحمل إلى البشرية الهدى والنور والخير والرشاد. وهو يحدث عن نفسه فيقول: إنما أنا رحمة مهداة. ويحدث القرآن في رسالته فيقول: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وتحية المسلمين التي يؤلف القلوب وتقوي الصلات وتربط الإنسان بأخيه الإنسان هي السلام. وأولى الناس بالله للعالم، وإفشاؤه جزءا من الإيمان. وقد جعل الله تحية المسلمين بهذا اللفظ لإشعار بأن دينهم دين السلام والأمان، وهم أهل السلم وأهل السلام. وفي الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله جعل السلام تحية لأمتنا وأمانا لأهل ذمتنا، وما ينبغي للإنسان أن يتكلم مع إنسان قبل أن يبدأه بكلمة السلام. يقول رسول الإسلام: السلام قبل الكلام. وسبب ذلك أن السلام أمان، ولا كلام إلا بعد الأمان. والمسلم مكلف وهو يناجي ربه بأن يسلم على نبيه وعلى نفسه وعلى عباده الصالحين. فإذا فرغ من مناجاته لله وأقبل على الدنيا، أقبل عليها من جانب السلام والرحمة والبركة. وفي ميدان الحرب والقتال، إذا جرى المقاتل كلمة السلام على لسانه وجب الكف عن قتاله. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. وتحية الله للمؤمنين تحية السلام، وتحيتهم يوم يلقونه سلام. وتحية الملائكة للبشرى في الآخرة سلام، والملائكة يدخلون عليهم من كل باب، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. ومستقر الصالحين دار الأمن والسلام، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وأهل الجنة لا يسمعون من القول ولا يتحدثون بلغة غير لغة السلام، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. اللهم اجعلنا منهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل الجنة مثوانا ومصيرنا. اللهم اجعل بلادنا هذا بلادنا آمنا مطمئنا بجاه نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, kamar yadda aka ji, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan musulunci da kuma taken da musulunci yake da shi, da kuma sunan musuluncin ma a ina ya samo suna. To, kamar yadda aka sani, suna daga cikin sunayen Allah Akwai daga ciki shine assalamu. Suna Allah assalamu, wato aminci da zaman lafiya da samun nutsuwa da kyautatuwa da kyautatawa. Duk wani abu da ka san zai ba da ɗumanina, ma'ana nutsuwa da tausasawa da jin ƙai, to sunan Allah assalamu ya ƙunshi wannan. Da haka shi addinin musulunci da ake ce mashi al-islam, to an yi wato tsago sunan ne daga sunan Allah assalam. Shi yasa aka ce dinin islam huwa dinin salam, ma'ana addinin musulunci shine addinin zaman lafiya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni cewa mu yaɗa sallama a tsakaninmu, mu ciyar da abinci ga mabukata, sannan mu kula da tsayuwar dare a lokacin da mutane suke bacci. Naka kalma ta aminci da zaman lafiya babu wanda ya samar da ita sai addinin musulunci. Shi yasa idan muka karanta tarihi za mu ga da yawa hatta a cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda kafin su shiga musulunci suna faɗa da junansu, suna gaba da junansu, suna kashe-kashe a junansu, amma da suka shiga addinin musulunci sai addinin musulunci ya haɗe kansu. Allah yana gaya mana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Kun kasance kuna gab da za ku faɗa cikin ramin wutar jahannama, sai aka tsamo ku, aka raba ku da wannan halaka, aka raba ku da wannan masifu. Da haka shi sa addinin musulunci ya zama kullum ba abin da yake kira a gare shi sai zaman lafiya. Shi yasa idan muka karanta tarihi za mu ga tun da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Makka yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, ba irin raddi mummuna da ba a yi wa manzon Allah ba, ba irin cin mutunci da zagi da ƙage da sharri da ba a yi wa manzon Allah ba. Amma manzon Allah bai taɓa ramawa ba, bai taɓa yawayawa ba. Kullum abin da yake nunawa shine zaman lafiya. An ce mishi boka, Allah ya ce ba boka ba ne. An ce mishi mawaƙi ne, Allah ya ce Ƙur'ani ba waƙa ba ne. An ce mishi yana da wato taɓin hankali, Allah ya raddi ya ce ba haka ba ne. Wa yaquluna innahu lamajnun, Allah ya ce ma huwa illa dhikrun lil alamin. Bayan duk sun gama wannan jafa'i, suka ringa kama sahabbai, wasu su doka, wasu ma su kashe su, wasu su yi musu azaba. Amma duka manzo Allah sallama bai taɓa kula su ko ya ce a mai da martani. A'a, kullum abin da yake nuna shine a zauna lafiya, saboda addinin musulunci addinin zaman lafiya ne. Ba fara rama abin da suke yi ba sai da aka koma Madina. Musulunci ya samu magoya baya, sahabbai sun yi ƙarfi. To a nan ma Allah bai ce a kashe kowa ba, bai ce a zagi kowa ba, sai ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Cewa an yi izini ga waɗanda aka zalunta a yanzu idan an zalunce su to su rama, kuma Allah yana da iko akan taimakon su kuma zai taimake su. Kun ga a nan ma ba a ce musulmi sai tsokana ba, sai dai in an tsokane su an kawo musu hari to za su iya kare kansu. Da haka kullum idan muka kalli addinin musulunci duba irin na tsanaki, duba na hankali, duba na lura, duba irin wanda sahabbai suka yi saboda tasirantuwarsu da zama da manzon Allah, za mu ga addinin musulunci baya son tashin hankali, baya son rigima, baya son duk wani abu da zai zama kayi tsokana an zo an zubar da jini ko an yi zage-zage ko an yi doke-doke. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ma da je Ta'ifa aka ji masa ciwo, aka yi mishi abubuwa marasa daɗi, da ya tashi shi addu'a ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Haka in uwa a nan nake kira a gare mu gaba ɗaya mu zama masu son zaman lafiya, masu neman zaman lafiya, masu addu'a zaman lafiya. Kada ka zama mai tada fitina. Abin kunya ne a cikin musulmi a ce yau musulmi sun wayi gari a junansu suna faɗace-faɗace, suna tada hankalin junansu. Ba a yi sati ɗaya ba a sallan nan ana samun rigingimu a wasu unguwanni mabambanta a cikin wannan gari. Kaza an ce ‘yan wancan unguwa da wannan unguwa ana faɗa wai faɗan daba. Kuma idan ka bincika za ka samu babu wani dalili, haka kawai wasu abubuwa ne wanda ba su taka kara sun karya ba, wasu ma fitintunu ne kawai na shaye-shaye da sauran abubuwa marasa daɗi.
Da haka duka wannan addinin musulunci ya haramta, kuma ya kamata mahukunta su mai da hankali akan irin waɗannan abubuwa a yi maganin abin. Saboda da yawa fitina tana farawa ne daga ƙarama, idan aka batta sai ta zama babba. Da haka a taƙaice babban dai abin da muke jan hankali a kai shine zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa. Idan aka same su a ƙasa, to shi ne ke kawo arziki, shi ke kau da talauci. Da yawa duk inda za ka je ka ga ana rayuwa cikin farin ciki, cikin jin daɗi, cikin arziki, to in ka je ka bincika da kyau, duk ƙasar da ka sani, ko da ƙasar kafirai ce, ko ƙasar Yahudawa ce, ko wata ƙasa ce, to sai ka samu suna cikin zaman lafiya, sannan ne suke iya samar da arziki da hanyoyin da za a fita daga cikin matsaloli. Da haka ‘yan uwa mu ƙoƙari mu kula. Shi musulunci kullum abin da yake kira zuwa gare shi shine aminci. Shi sa za mu ga duk mutumin da ya yi sallah, to ba zai gama sallar shi ba sai ya yi gaisuwa, ya roƙi aminci ga kansa, ya roƙi aminci ga annabinsa, sannan ya roƙi aminci ga dukkanin bayan Allah salihai. Na tabbata duk wanda yake karanta tahiyya sai ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi, aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan babban annabi mai girman daraja, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan ka ce assalamu alaina, wannan amincin da gaisuwar da zaman lafiya kuma ya tabbata a gare mu, mu da muke yin sallah.